Labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, ke gabatar da Inda Ranka. Wata takaddama ta kaure tsakanin wasu ma'aurata guda biyu. Ko me ya haɗa su? Akan ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Wasu iyaye sun rasa rayuwarsu wajen ceto ɗansu da suka ga alama zai halaka. Allah sarki. Shi kuwa wani ɗan Najeriya da ya shahara wajen damfarar manyan bankuna a ƙasashen Turai, rana ta ɓace masa. Kaico. Waɗannan da ma wasu ƙunshin labaran na nan tafi duk dai a cikin shirin Inda Ranka na wannan rana. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Firdausi Yusuf Sharif ke farin cikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu iya magana kan masa lakabi da Ka Sha Kallo. Shirin namu na yau zai fara ne da batun hauhawan farashin kayayyakin masarufi. A yayin da hauhawan farashi ke ci gaba da gasawa 'yan Najeriya aya a hannu, wanda ma iya cewa kusan su ne suka addaba rayuwar al'umma, musamman ma dai talaka. Inda a wannan karo hukumar ƙididdiga ta bayar da rahoton cewa an samu faɗuwar farashin kaya karon farko cikin watanni 11 da suka gabata. Akan hakan ne ma ya sa wakiliyanmu Kafayat Buhari ta haɗa mana rahoto.
Al'ummar Najeriya na ci gaba da fuskantar matsalan hawa-hawan kaya, inda farashin kayayyaki a Najeriya ya tashi sau wata 10 a jere har zuwa watan Nuwamba 2022, lokacin da ya kai sama da kashi 20. Hukumar kididdiga ta Najeriya ta nuna cewar farashin kayayyaki ya ragu da kashi 13 tsakanin watannin Nuwamba da Disamba. Malam Umar Muhammad, wani mai siye da siyarwa, ya ce.
Maganar saukan farashi, gaskiya wannan abin ba gaskiya ba ne, saboda mu 'yan kasuwa ne, masu siye da siyarwa ne, muna zuwa kasuwa mu siyo mu siyar. Har inda muka tarar da farashin ya sauka, abin ma sai wani wuri hauhawa yake yi, wani wuri ma karuwa yake a inda farashi ya sauka.
Har wa yau, rahotanni sun nuna cewar a watan Disamban 2022 an samu raguwar farashin kayayyaki zuwa sama da kashi 20.34, inda haka idan haka kwatanta da watan Nuwamban 2022, inda a lokacin da farashin ya kai sama da 20.47. Umar Muhammad ya yi ƙarin bayani kamar haka.
Ko ina ka je kasuwanni, duk inda ka je an ce farashi ya sauka akan, za ka ji ana magana akan 1,000, 2,000. To kuma dama a haka yake, dama akan samu bambanci a inda suka fito da tuntuni tun kafin yanzu akwai wannan na cewa su ne suka saukar da shi, kuma ba haka ba ne. Mu ne za mu ba da labari saboda mu ne masu saye da sayarwa a kasuwanni.
Sai dai a tsawon shekarun nan farashin kayayyaki yana sama da kashi 5.72 idan aka kwatanta da hawa-hawarsa da aka samu a watannin Disamba 2021, lokacin da ya kai kashi 15.63. Sai dai har yanzu 'yan Najeriya na ci gaba da fuskantar matsalar hawa-hawan farashin kayayyaki a kasuwannin ƙasar nan.
An gaida Kafayat, dama fatanmu a koda yaushe Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙin al'amuran rayuwa. Yanzu kuwa bari mu koma ɓangaren zamantakewa. Kamar yadda kuka sani da kyakkyawan zamantakewa ita ce ginshiƙin ɗorewar aure da samun kwanciyar hankali a tsakanin ma'aurata, wanda har ma takan kai ga an samar da zuri'a masu tarbiyya. Sai dai kash, a wannan lokaci rashin kyakkyawan zamantakewa a gidaje da dama na auratayya ta sanya mace-macen aure. Sai ka ga wani lokaci ma abin yakan kai ga rabuwa. To kusan irin hakan ce ta kasance da wasu ma'aurata, don kuwa daga can kotun shari'ar musulunci da ke zamanta a Mando. Wata mata aure ce ta yi ƙaran mai gidanta, tana neman kotu ta yi wa Allah ta datsa igiyan aurenta da mai gidanta ta hanyar kulki. Wato mayan masa da sadakin da ya biya lokacin aurensu. Ko me yayi zafi? Mu haɗu mu bi wakilinmu Abdulmajid Muhammad Kura don jin ci gaban rahoton.
Matar dai da ta yi ƙarar mai gidan nata mai suna Raliya Hudu ta shaidawa kotun cewa tana neman kotun da ta raba auren nasa ne da mai gidan nata Alhaji Aminu ta hanyar ta mayar mai da kuɗin da ya biya na sadakin aurenta. Sai alƙalin kotun shari'ar musuluncin Muhammad Nasir ya tambayi mai ƙarar ko nawa ne kuɗin sadakin da aka biya na auren nata, sai ta shaidawa kotun cewa naira 40,000 ne mai gidan nata Alhaji Aminu ya biya a matsayin kuɗin sadakin nata. Sai alƙalin kotun ya kuma waiwayi mijin matar mai suna Alhaji Aminu wanda take ƙarar da a raba auren nasu, ya ce ko hakan ne kuɗin da matar tashi ta ce ya biya na sadakin nata? A nan ne dai mijin matar da ta yi ƙarar tashi ya shaidawa kotun cewa maganar cewa 40,000 ya biya na sadakinta ba gaskiya ba ne hakan, don kuwa shi naira 120,000 ya biya a matsayin sadakin. Bayan dai ɗaukan tsawon lokaci suna ta yin jayayya a tsakaninsu na maganar kuɗin sadakin, sai alƙalin kotun shari'ar musuluncin Muhammad Nasir ya ce kotun ta umarci matar da ta yi ƙarar da ta kawo waliyinta da aka ba kuɗin sadakin auren nata, shi kuma mijin da matar tashi ta yi ƙarar tashi da ya kawo wakilin shi da ya biya kuɗin sadakin a ranar Talata 24 ga watan nan na ɗaya da muke ciki, domin kotun ta tantance gaskiyar lamarin. To mai sauraro, sai a biyo mu har zuwa ranar 24 ga watan ɗayan don jin gaskiyar wannan lamarin.
To ɗan mutan kura, sai mu ce Allah shi kai mu. Daga batun wancan baiwa Allah da ta nemi mijinta ya sauwaƙe mata, shi ko wani magidanci ɗan Najeriya mai kimanin shekaru 47 gurfana ya yi a gaban wata kotu da ke ƙasar Amurka bisa tuhumarsa da laifin aikata damfara a bankuna a ƙasar ta Amurka. Tarƙashi. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Radiya Salis na ɗauke da ci gaban rahoton.
Wani ɗan Najeriya ya amsa laifin buɗe asusun ajiyar banki na bogi har guda 470 da ya yi amfani da su wajen damfarar bankunan Amurka da dama. Ahmad Folin, ɗan Najeriya mai shekaru 42 wanda ƙasurgumin ɗan damfara ne, ya amsa tuhumar da ake masa ta damfarar bankuna a wata kotun lardi da ke New Jersey a watan Afrilun shekarar da ta gabata. Zai fuskanci hukuncin ɗaurin shekaru 30 a gidan yari sakamakon wannan laifin da ya yi ya shafa zambar aƙalla bankunan Amurka 10 da ke ƙunshe da kuɗi har kimanin dala miliyan 6. Alƙalin kotun lardin Noli Helmi ya sanya ranar 20 ga watan Junairun nan a matsayin ranar da za a yanke wa Folin hukunci bayan jerin ɗage-ɗage tun lokacin da ya amsa laifinsa a shekarar da ta gabata. Masu bincike a Amurka sun bayyana ta wani kundi yadda Folin ya yi amfani da fasfunan bogi wajen buɗe aƙalla asusun ajiyar banki aƙalla 470 a rassan bankunan Amurka da dama. Ya yi amfani da fasfunan da ke ɗauke da hotonsa, amma kuma sunayen bogi, ciki har da fasfunan Kenya da Senegal. Gwamnatin Amurka dai ta tabbatar da cewa wannan ɗan talikin bai wahalar da hukumar ba, inda ya amsa laifinsa a ranar 7 ga watan Agustan 2022.
To Radiya, sai mu ce Allah ya kyauta na gaba. Kasancewar 'ya mace na buƙatar kyakkyawan kula tare da bata ilimi gami da tarbiyya, wanda hakan zai sa ta yi kyakkyawar rayuwa da zai shafi 'ya'ya da jikoki da ma dukkan zuri'ar ta baki ɗaya. Akan hakan ne ya sa wakiliyanmu Rabia ta haɗa mana rahoto na musamman.
Karatun 'ya mace abu ne mai matuƙar mahimmanci a wannan zamanin, amma wasu daga cikin al'umma suna ganin bai da wani mahimmanci, wanda kuma inda za a faɗa gaskiya karatun yana amfanar da al'umma, musamman 'ya'ya, da su kansu matan musamman a tsakaninsu, wanda kuma kowa ya san haka, musamman in dai ka so jin ta bakin al'umma, ka ji baki ya fi karkata kan cewa karatun matan yana da amfani. Filin Inda Ranka dai ya tuntuɓi al'ummar gari maza da mata don jin ra'ayoyinsu kan mahimmancin karatun 'ya'ya mata.
Sunana ya gana. Ilimin ya mace na da muhimmanci sosai ma kuwa a rayuwa, saboda ya mace ita ce za a ce kamar wanda take iya ba da ilimi a tun ma daga cikin gida har a zuwa waje, zuwa tsakanin al'umma. Shawarar da zan iya ba wa iyaye wanda za su iya barin 'ya'yansu su yi karatu, ya kamata a ce Mu iyaye mata mu riƙa, ba ma matan kaɗai ba, har zuwa wani lokacin mazan ne ma ba su so 'ya'yan su fita yin karatu. Yana da kyau a ce 'ya'ya mata ma sun samu ilimi, saboda su ma su koyar da na ƙasa da kansu har ga al'umma baki ɗaya.
Sunana Fatima Dauda. Kai, ilimin ya mace akwai muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda ya mace idan ta ilimi, kamar ta ilimantar da duk gaba ɗayan jama'a ne ma, saboda za ta ilimantar da 'ya'yanta, za ta tarbiyyantar da 'ya'yanta, baran ma in Allah ya taimake ta ta samu miji na gari, Allah ya haɗa su.
Sunana Aisha Muhammad. Saboda there is a proverb that is saying where if you educate a woman, it's like you educate the whole nation. So ilimin ya mace na da matuƙar mahimmanci. For example, yanzu idan kana da yara, kai aure, irin su homework, ina ba wai ina maganan ilimin boko kaɗai ba, but ilimin boko da ilimin addini yana da kyau mace ta yi. Saboda irin taimakon yaranka a makaranta, in ma neighbors ne, something like that dai.
Eh, sunana Ibrahim Jibril.
Ya mace.
A ilimin ya mace is something that is very important. Abu ne mai matuƙar muhimmanci. Kamar yadda kuka sani, ilimi mace kamar ilimi ne na al'umma. In ka karantar ko ka ba da ilimi ga ya mace, kamar ka ba al'umma ne baki ɗaya. Iyaye ya kamata suna barin 'ya'yansu suna karatu, domin yadda zamani yake ya kamata su yi dubi daga mata wayanda suka ci gaba cikin al'umma, sannan 'ya'yansu su ma su zama kamar su.
Eh, sunana Mala Akilu. A nawa dai zancen, ilimin ya mace ya fi namiji. Dalilin da yasa na ce haka, saboda don sometimes ya mace ita ce a cikin gida za ta yi training din yaro a cikin gida. Don shi mai gida yanzu ya fita ya tafi harkarsa sai dare. To amma ya mace ita ce a cikin gida za ta lura da abubuwan da ke moving, me ke dawowa a cikin gida.
Sunana Adamu Muhammad. Eh, gaskiya yana da muhimmanci saboda yawanci yara dai kin san an ce charity begins at home. Komai da suke ilimin su, tashiwansu, islamiyansu, komai dai daga gida yake farawa.
Har ila yau filin Inda Ranka bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen tattaunawa da malamin don ya mana bayani kan mahimmancin karatun 'ya'ya mata.
Sunana Ismail Abdullahi Wa'izu, babban limamin masallacin Ubayyu bin Ka'ab wanda yake yan tukwane a nan garin Kaduna. Lallai ilimin ya mace a addinance da rayuwa ilimi ne mai matuƙar muhimmanci. An gwada an gani. Hadisi na farko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce talabul ilm faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce neman ilimi wajibi ne akan dukkanin wani musulmi da wata musulma. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ma a cikin Alqur'ani ya ce innal muslimina, lallai musulmai maza. To ai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal muslimati, da musulmai mata, wal mu'minina, da masu imani maza, wal mu'minati, da masu imani mata. Kai har ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da ba da jawabi ya ce wasa'imina, da masu azumi maza, wasa'imati, da masu azumi mata, wal qanitina, da masu tsoron Allah maza, wal qanitati, da masu tsoron Allah mata. To ko nan ma aka tsaya, ai ya nuna ilimin ya mace abu ne wanda ake buƙata mai kuma matuƙar muhimmanci.
Da fatan iyaye za a dage wajen karantar da 'ya'ya mata har ma da maza.
Amin mamana. Masu sauraro, shirin Inda Ranka kuke sauraro da ke zuwa muku daga nan gidan Rediyo Freedom Kaduna, muryar jama'a, wacce ke yada shirye-shiryenta akan mita 92.9 zangon FM.
Ina masu bukatan kayan makaranta da yadin hijabi kala-kala, ku sha kurminku, domin kuwa Alhaji Rabiu Mai Kifi Enterprises ya tanadar muku da yaduka iri-iri, kama daga yadin Ɗan Abba, Toyobo da Morris, Roba Plain, Roba Flower da yadin hijabi na Mercedes da kuma Kausar. Haka kuma a shagon Alhaji Rabiu Enterprises akwai yadukan kashe kala irin su Kashmir da Lana da yadin Nabil. A ɓangare guda kuma Alhaji Rabiu Enterprises na sayar da kifi ga masu sayan katan-katan da masu sayan ɗaiɗai. Ga masu buƙata maza ku garzaya rumfunar su da ke shago mai lamba C23 Saye Plaza a kasuwar Bacci Kaduna, ko kuma reshen su da ke layin farko kusa da gidan Sarkin Mashi a kasuwan Dattawa Rigasa, ko kuma ku tuntuɓe su a kan lambobin waya kamar haka: 07034977902 ko kuma 08068545912 da 09032643138 ko 07061524216. Masu iya magana dai kan ce siyan nagari mai da kuɗi gida.
To madalla. Idan shirin ya leƙa jihar Kano kuwa, za mu bi wakilin Yusuf Bala Abdallah Da ke ɗauke da rahoto akan wasu al'umma da suka fara nuna zalamansu akan zaɓen da za a gudanar. Shin ko menene wannan zalama? Ga wakilin namu.
Kwanaki 38 kaɗai ya rage gabanin fara zaɓukan ƙasar nan, sai dai tun kafin zaɓukan an fara samun tashin tashina iri-iri, kama daga batun banka wa ofisoshin hukumar zaɓe na jihohi wuta da kuma batun kama ɓarayin katunan zaɓe, sai kuma batun fashi da ake wa galiban jami'an hukumar zaɓe da suka ɗebi katunan zaɓukan al'umma zuwa mazaɓunsu, musamman ma a wannan lokaci da ake ɗiban katunan zuwa mazaɓu domin rarrabawa. Ko a jiya ma da 'yan sanda sun samu nasarar kama wasu a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, inda ake zargin sun danne jami'in hukumar zaɓe sun ƙwace katunan zaɓe masu tarin yawa, har ma ake zargin wani ɗan siyasa ne ya sanya su. Akwai kuma batu shi ma dai na nuna yatsa da kuma martani da matasa suke wa malamai waɗanda suka bayyana ra'ayoyinsu na siyasa, suka kuma mai da mambarorinsu zuwa jifan juna da kalamai irin na siyasa. Ko a kwanan nan an ga yadda wasu matasa suke ta yi wa wani malami raddi kan batun abin da ya faru tsakanin matar shugaban hukumar tsaron kaya na ƙasar nan da kuma ɗan takarar gwamna da ya faru a filin tashi da saukar jiragen sama na Malam Aminu Kano. Waɗannan dai kaɗan ne daga cikin yadda tun kafin a shiga zaɓe ake samun tashin tashina tsakanin 'yan siyasa. A daidai wannan gaba ce ma filin Inda Ranka ya zazzaga zuwa wasu mazaɓu da jama'a ke zuwa domin karɓar katukan zaɓukansu da hukumar ta INEC ta yi kira cewar aje a karɓa. Har ma filin Inda Ranka ya zanta da wasu mutane waɗanda suke karɓar katin zaɓen nasu.
Na zo karɓar kati ne, aka ce min in je mazaɓata, kuma yanzu ma daga mazaɓar ta nake nan Gandun Albasa. Na je dai ba su fito ba ɗazu wajen 10, yanzu ma na koma ba su fito ba, shine na zo ainihin INEC ɗin inda na yi katin zaɓen nawa.
Na je hedikwata local government, sun ce in da mazaɓa, na da mazaɓa, sun ce min sai ranar Monday zai zo. In zo mazaɓa, in ba sa nan kuma sun koma can hedikwata nasu.
Rana ita yau na aka ce min sai an kawo, to yanzu na dawo na kuma zuwa an ce min ba a kawo ba, sai dai in kuma koma can ɗin in je in kuma tambaya in ji ko an kawo.
Tun da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ce zaɓen bana fa ya sha bamban da sauran zaɓukan da aka gabatar a ƙasar nan, domin kuwa ta yi tanadin sababbin na'urori da take kira da VBAS da za a yi amfani da su a waɗannan zaɓuɓɓuka, za kuma a rinka samun sakamakon zaɓen kai tsaye, kamar yadda mai magana da yawun hukumar ta INEC a nan jihar Kano ya bayyana.
To babana, ai dama mu fatan mu kenan. Duk dai daga jihar ta Kano ce, inda daga can kotun shari'ar musulunci da ke PRP Gama, inda a wannan lokaci dai aka dawo da matashin nan da ake zargi ya datse ma abokinsa hannu. Shin ko a ina aka kwana? Ga wakilinmu daga jihar Kano, Aminu Abdu Baka Noma da ci gaban rahoton.
Yanzu kuma sai kotun shari'ar musulunci da ke PRP Gama, inda aka sake dawowa da matashin nan da ake zargi da datse hannun abokinsa. A baya dai kotun ta yanke masa hukuncin biyan naira miliyan 50 ga wanda ya datse hannun. Amma dai har yanzu shiru. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin zaman kotun na yau.
Yau dai kimanin watanni 6 kenan da yanke Abubakar Ayuba hukuncin zaman gidan gyaran hali sakamakon samunsa da amfani da wata wuƙa inda ya sanadiyar rasa hannun Salisu Usaini Fage. Bayan kotun ta same shi da laifin, ta yi masa hukunci tare da umarnin biyan kuɗin magani da kuma aiki har naira 650,000. Haka kuma kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad ta umarci Abubakar Ayuba da ya biya diyar hannun har naira miliyan 52. Bayan sake gabatar da shi a kotun, an tambayi iyayensa batun kuɗin magani, inda suka ce da ƙyar suka tara naira 300,000 kuma ga su. Kotun kuma ta waye iyayen Salisu, wato wanda aka yankewa hannu, inda ta ce su je su yi magana gemu da gemu tsakaninsu. Hakan ku aka yi. Daga bisani suka dawo gaban kotu akan cewa sun samu daidaiton cewar za su kuɗin magani naira 350,000 a cikin watan 2 na wannan shekarar.
Kotu.
An gaida Baka Noma. Can kuwa daga ƙasar Brazil wasu iyaye ne suka rasa ransu a ƙoƙarinsu na ceto ɗansu da ke ƙoƙarin nutsewa a ruwa. Allah sarki, wakilinmu Zakariya Adamu na ɗauke da ci gaban labarin.
Lamarin ya faru ne a tsibirin Paraiba da ke ƙasar Brazil, bakin ruwa inda suka je domin shaƙatawa. Bayan sun kammala ninkaya a teku, sun koma gefe domin shan lemo tare da barin ɗan nasu mai suna Lan yana wasa a gefen teku, inda igiyar ruwa ta janye shi. Nan take suka kai wa ɗan nasu ɗauki, abinka da ƙarar kwana kafin su kai ga ɗauko ɗan nasu.
Su ma igiyar ruwa ta janye su baki ɗaya. Masu aikin ceto sun yi bakin ƙoƙarinsu na ceto rayuwar wannan dangi, amma ba su dace ba. A yanzu haka dai an samu gawawwakinsu, kamar yadda jaridar Daily Mail ta ƙasar Amurka ta rawaito.
To Zakariya, dama akan ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Masu sauraro, duka-duka nan za mu ja labulen shirin namu na Inda Ranka na wannan rana, a madadin abokan aiki waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar shirin. Sai shugaban sashen al'amuran yau da kullum, Babangida Aliyu Abdullahi. Ni Firdausu Yusuf Sharif ke cewa mahuta lafiya.